Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. Barkanmu da zuwa shafin Fikira Tech and Crypto, shafin da ke koyar da harkar cryptocurrency, forex da kuma baku bayanai akan sababbin platforms wanda ake samun alkhairi sosai a cikinsu. To, a wannan bidiyo insha Allahu muna so za mu koyar da ku cewa yadda za ka yi, yadda za ka haɗa wa, yadda za ka gane coin ɗin da zai sauka da kuma wanda ya kamata a ce ya tashi. To, kafin mu fara bidiyon dai, muna roƙonka, muna maka magiya da Allah da ma'aiki cewa idan wannan shine lokacin ka na farko na zuwa wannan tasha, ko kuma a'a ka ji daɗin wannan bidiyo da muka yi kuma baka mana subscribe ba, to dan Allah ka daure ka mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka mana like ɗin wannan bidiyo. Ta haka ne za mu ji daɗi, za mu samu ƙwarin gwiwar da cewa za mu riƙa kawo maka wani bidiyo wanda zai amfanar da kai a wannan kasuwanci naka mai albarka. To, insha Allahu yanzu za mu fara nuna maka yadda za ka gane coin wanda ya kamata a ce ya sauka da kuma wanda ake kamata a ce ya tashi. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu garzaya wannan bidiyo insha Allahu, sai ku jira mu. To, kamar yadda kuke gani, ga wani abubuwa guda huɗu nan da na kawo muku su wani a hoto. So waɗannan abubuwan guda huɗu da kuke gani gaskiya suna cikin sirrin trading, wanda in ka su kaɗai ka riƙe su kawai, ka riƙe su kaɗai misali, to gaskiya za ka riƙa samun abubuwa sosai a trading. Amma kuma akwai abubuwan da su ma ɗin wasu lokutan za ka ga an sha kanka. Su candlesticks da su ake zaunawa a gane cewa ga coin ɗin da zai ɗaga ko ga wanda zai sauka. Da kuma chart pattern, wannan zigzag, wannan zane-zanen da kake gani a cikin wallet ɗinka, to da su ake gane cewa coin zai tashi ko kuma zai sauka. To, waɗannan suna cikin powerful candlesticks gaskiya wanda ya kamata a ce kana amfani da su, wanda nake so in muku bayanin su dalla dalla domin a fahimta. To, idan kana cikin yin, kana duba kasuwa, kana duba kasuwa, farko ina so in fara muku bayanin sunayensu. Wannan sunan shi hammer, wannan kuma hanging man, wannan inverted hammer, wannan shooting star. In kun kula za ku ga cewa wannan akwai green, akwai kuma red. Green shi ma na sama da red na sama, sai kuma red na sama na ƙasa da kuma green na ƙasa. To, kowanne za ku gan su haka. Wannan hammer ɗin da kuke gani kamar, ko kuma in ce hammer ma'ana guduma, to gaskiya guduma ce wacce take kawo alkhairi sosai a kasuwa. Idan ka ga wannan gudumar, wannan da nake muku bayani, ta fito a kore, wasu lokutan ma tana fitowa a ja, especially amma a kore gaskiya. Idan ka ganta a kore lokacin da kasuwa ta sauko, ta sauko, ta sauko, ana yin ƙasa, ana ƙasa, ana ƙasa, kawai sai ka ga an kai wani mataki da kasuwar nan wataƙila in ta kai duk lokacin da ta taɓa wannan matakin tana ƙara yin sama. To, wannan shine ake cewa da shi support. To, sai ta taɓo wannan gurin wanda a baya ka duba ka ga cewa duk lokacin da kasuwar ta zo setting, za ka iya jan layi ma ka gani in ta zo setting tana juyawa ta ƙara yin sama. To, kana ganin wannan ya faru, to kawai ka jira ya closing, ma'ana ya rufe, wani candle ɗin kore ya fito. Koren nan yana fita kawai, to ka shiga kasuwa, insha Allah za a tafi da kai ne. Wannan kibiyar gashi nan ta nuna maka cewa sama za a tafi, nan an taho ƙasa, nan kuma za a ɗaga insha Allahu. To, wannan shine hammer, tana da matuƙar muhimmanci. Kada ka manta dan ka ganta a wani gurin ba a lokacin da ake ƙasan nan ba, sai ka ganta ana yin ƙasa kuma ta zo support, wanda muna so nan gaba in Allah da mu kawo muku bidiyo na da za ka gane support, to shine za ka ce za ta yi sama. Wannan inverted hammer ɗin kuma ita ce hammer wacce aka juya ƙasa ko. To, ita ma yadda take, ita ma aikinsu ɗaya da wannan. Ana tafiya ne ƙasa, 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 sai aka je support, to tana bayyana kawai uptrend, ma'ana sama kasuwa za ta yi. To shine nan wannan shi ma, amma ka riƙa tsaya kana confirming, ka ga next candlestick red, green candlestick ɗinka kore ya ƙara bayyana, to shine nan kasuwa kawai za ta ci gaba da ɗagawa a abun nan. Sannan kuma sai hanging man, wannan red ɗin kenan, wanda shi ma gashi nan irin hammer ne. To, shi kuma yadda yake shine nan kasuwar ta ɗaga, ta ɗaga, ta ɗaga, ta ɗaga, ta ɗaga, kawai sai red candlestick wannan hammer ɗin ya fito. Yana fitowa kuma shi ka duba a baya cewa duk lokacin da kasuwar ta taɓa wannan abun tana yawan sauka, ko kuma in ta taɓa wasu lokutan tana sauka. To, kana ganin wannan, in ka ga next candlestick ya fito ja, to kawai ƙasa za a yi, shikenan. Wannan ma in ya fito a haka tana sama, tana sama, tana sama, sai aka je wannan resistance level ɗin, tana zuwa, to ƙasa za a yi. Waɗannan abubuwan in dai ka tsaya ka fuskanci su, in baka fahimci bidiyon ba ka ƙara kalla, insha Allahu za ka fahimta. Insha Allah za ka fahimci wannan. To, a cikin wannan candles ɗin da muke da su sun haura guda 30, ina ganin guda 34 ne nan. Akwai wayanda su biyu ne, akwai wanda su uku ne. To, yana da kyau gaskiya ka fahimci Ko da wayannan huɗun ne, in baka san sauran ba, ka fahimci waɗannan, insha Allah da su kaɗai zaka iya gane cewa yes, kasuwa ya kamata a ce ta ɗaga ko kuma ya kamata a ce kasuwan nan ta sauka. To idan ka fahimci wannan, insha Allah zaka abin nan. Amma kuma a cikin chart ɗinka akwai gurare da yawa wanda ake amfani da time frame, wanda nake so yanzu shi ma zan nuna muku shi. In kana so kai short term trading ko kuma long term trading, ta yaya za ka yi wannan ka gane cewa eh, kusa kusa kenan ko kuma nesa nesa? To zan nuna muku wannan ma insha Allahu, sai ku gane shi yanzu. To kafin nuna muku time ɗin, kuka kula a nan gurin, gashi kun gani, gashi wannan hammer ɗin ta fito bayan kasuwa ta sauko, ta sauko, ta sauko. To yana zuwa hammer ɗin ya zo da red candle ya zo, kawai sai aka tafi. To kusan irin waɗannan abubuwan shine nan. So idan ka ga waɗannan, gaskiya kasuwa tana ba da alkhairi. Mu a cikin chart a na cikin wallet ɗinka, idan kana so ka duba time ɗin, gashi za mu zo nan gurin. Idan kun ga one day ne, to trading ɗinka, ma'ana duk analysis ɗin da kai a nan, to trading ɗin kana tunanin zai iya ɗan daɗewa. Na haka za ka iya mai da shi 4 hours, ma'ana ka rage yawan time ɗin trading ɗinka. In ka mai da shi 30 minutes, ka ga scalping zaka kenan, time ɗinka ya zama very low. To da haka da haka za ka riƙa yi. Gashi ban da network, shi yasa abin bai yi ba. To ta nan za ka riƙa zuwa. In ka danna 4 hours ɗin nan, zai baka dama ka sa 2 hours ma ko ka sa 1 hour. A nan gurin 4 hours ɗin nan za ka zaɓi wanda kake so shi ma in ka danna. Kuma gashi nan 1 hour, 2 hour, 4 hour, 6 hour, 12 hour, sai ka zaɓi hour da kake so. Misali in mun zaɓi 2 hours, kun ga zai iya mana. To za mu iya, to yanzu a nan gurin za mu iya zuwa mu analysis. Za mu duba misali, kun ga cewa gashi nan 1630 shine nan abu na ɗinta support, tunda in ta taɓa gurin tana yo ƙasa. To sai ka ce bari mu dawo ƙasa, bari mu dawo nan mu gani shin ta taɓa gurin. Though bata taɓa ba. Gashi nan kun ga wannan koren da ya zo ya bayyana, gashi nan ya zama wannan inverted hammer, ga ta nan ta bayyana. Da ta bayyana kawai sai kasuwa ta fara ƙasa. Kun ga gashi nan jan candle ya bayyana. To da possibility ya ƙara retracing, akwai possibility haka ya ƙara ɗan sauka har ya kai support. In ya kai support ta ƙara bayyana, ya ƙara ɗagawa. Nan ma in kuka kula za ka ga ya fara sauka, da hammer ta zo sai ya ƙara ɗagawa. To in za ka je kai ta duba, kai ta duba, za ka gani. To amma ba iya waɗannan ake dubawa, akwai indicators da yawa da yawa da ake dubawa wanda yake da kyau a ce ka fahimce su gaskiya. To a takaicen takaicewa, ina takaice in takaice muku, waɗannan candles ɗin suna da yawa, kuma muna da darasi gaskiya a ciki wanda in ka ga za ka iya shiga. Za dai mu ci gaba da kawo irin wannan videos ɗin insha Allah. Za mu kawo na support and resistance da sauransu. To in ka ga dama za ka shiga wancan ajin namu na technical analysis wanda yana ajiye darasi, kawai daga ka yi payment za a saka ka. Kuma payment ɗin ba wani abu ne taka kara ya karya ba, 4000 ake payment, wanda in kai insha Allahu kana yin shi kawai za a saka ka a Telegram group wanda darasin yana ajiye, kawai za ka gan shi. To za ka samu wannan candles ɗin kowanne da yadda ake amfani da shi, duk za ka same su a ciki bi iznillahi ta'ala. Kuma akwai indicators da yawa wanda su ma ya kamata a ce ka iya amfani da su a hankali dai insha Allahu. In dai kuna bibiyar wannan channel ɗin tamu za ku sani. Kawai abin da ya rage maka shine kai subscribe, saboda idan ka yi subscribe shine daga mun ɗora wannan na biyu, video na biyu, ba sai mun zo mana tallata maka ba, kawai da kanka za ka gani a sama an nuno maka, YouTube sun turo maka cewa eh, mun ɗora bidiyo na gaba, sai ka je ka kalla. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo namu insha Allahu. Kada a manta ya mana subscribe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.